Raunin gaba, ƙanƙancewar gaba, rashin kuzari, rashin ƙarfin gaba da rashin haihuwa. Insha Allah waɗannan matsalolin da na faɗa, in dai an yi amfani da wannan hanya ɗin da na faɗa, to za a samu waraka cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda dai kuka sani, sunana Abubakar Muhammad, ɗaya daga cikin masu kula da wannan cibiya ta Kazimiya Islamic and Traditional Medicine wanda take da babban reshe a jihar Jigawa. Insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan wata matsala da take damun maza, wanda maza da dama suna fama da wannan matsala ɗin, ko kuma in ce wasu daga cikin maza suna fama da wannan matsala ɗin. Wannan matsala ɗin ta shafi matsalar rauni a wajen maza, rashin kuzari, ƙanƙancewar gaba, rashin kyakkyawan ruwan maniyyi, wanda wannan shine tushe na samun haihuwa ga namiji, wanda wannan dalilin za ku ga maza da dama suna fama da matsalan rashin haihuwa. To insha Allah a wannan bidiyon idan za mu yi magana akan hanyoyin da namiji zai bi ya yi amfani da su domin magance wannan matsala ta raunin gaba, rashin kuzari, rashin sha'awa, ƙanƙancewar gaba, rashin iya biya wa mace buƙata yadda ya kamata da kuma rashin haihuwa. Insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan wannan matsala ne, akan ta za mu ɗan tattauna ba domin mu magance wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba.
Assalamu alaikum yan uwana mata.
Ina masu fama da ciwon nan mai naci kamar talauci,
wato infection, ciwon sanyi.
Ciwon sanyi.
Bani lokacin ku kaɗan ku saurari wannan bidiyon nawa.
In dai matsalar ki tana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da zan lissafa: fitar farin ruwa mai kamar dusa ko majina, ƙurajen gaba,
ciwon mara, ƙaiƙayin gaba, har ma da magance wasu cututtukan domin kare lafiyar mahaifa. Duk wannan maganin yana magance wannan abubuwan da na lissafa. Ne kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na ambata a baya, ki yi amfani da wannan maganin. Za a iya samun wannan maganin a cibiyar Kazimiya Islamic Center, ko kuma ku kira waɗannan lambobin domin ƙarin bayani.
Me kake cewa?
A na gama.
Okay. A wannan bidiyon za mu faɗi wasu abubuwa wanda za a iya amfani da su a gida, ko kuma in ce abubuwa ne waɗanda an san su, waɗanda ana tare da su kuma ana mu'amala da su ta yau da kullum a gida, domin a sarrafa su a magance wannan matsala ta rashin kuzari da rashin ƙarfi na maza, wanda hakan yake sa maza da dama ba sa iya biya wa matansu buƙata, sai dai su bar mata, sai dai su yi haƙuri. To insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan wannan matsala ɗin, wanda daga cikin dalilan da suke kawo wannan matsala ɗin ta rauni, wani idan lokacin da yake saurayi ya aikata wannan abu da ake cewa istimna'i, wato mutum ya dinga wasa da gaban shi har ya gamsu ko kuma har ya fidda kanshi maniyyi lokacin da yana yaro ko kuma lokacin da yake saurayi ko kuma kafin ya samu dama ya yi aure. Wasu suna aikata wannan, wanda wannan istimna'i din yana haddasa matsaloli da dama a jiki, wanda babban matsalan da yake haddasawa shine matsala ta infection, wato ciwon sanyi ko kuma a ce gonorrhea. Shi wannan istimna'i din yana daga cikin dalilan da suke haddasa wannan, ko kuma ma mutum bai aikata istimna'i ba, za ku ga mutum yana fama da matsalolin sanyi kamar abin da ya shafi ƙaiƙayin gaba haka, ko ƙurajen gaba, ko fitar farin ruwa daga gaba, ko rashin kuzari, rauni da dai abubuwan da suka yi kama da haka. To insha Allah a wannan bidiyon za mu faɗi wasu abubuwa da za a yi amfani da su, wanda abubuwa ne ba sa wuce guda uku, wanda insha Allah in dai an yi amfani da su to za a magance wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Insha Allah kamar yadda muke magana akan wanda suke fama da matsala ta rauni, matsala ta rashin kuzari, rashin ƙarfin mazaƙuta, to insha Allah a wannan bidiyon za ku bi hanyoyi dalla-dalla da za ku yi amfani da su ku magance wannan matsala ɗin a gida ba tare da an sha wata wahala ba. Idan za a magance wannan matsala ɗin, ana buƙatar wasu abubuwa waɗanda ba su wuce guda uku zuwa guda huɗu. Na farko, ana buƙatar mutum ya samu albasa. Albasa tamu ta gida wadda ake amfani da ita lokacin da ake dafa abinci ko kuma lokacin da ake uzurrurruka na girke-girke. To ana samun wannan albasa ɗin wanda ake ce mata onion da turanci. Sai kuma mutum ya samu citta wadda ake ce mata ginger da turanci. Sai kuma mutum ya nemi zuma wanda ake ce masa honey da turanci. Waɗannan abubuwan guda uku su ne abubuwan da za a yi amfani da su domin a magance wannan matsala ɗin: raunin gaba, ƙanƙancewar gaba, rashin kuzari, rashin ƙarfin gaba da rashin haihuwa. Insha Allah waɗannan matsalolin da na faɗa, in dai an yi amfani da wannan hanya ɗin da na faɗa, to za a samu waraka cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba.
Yanda za a yi shine, idan aka samu albasa, za a gyara albasa, ma'ana a ɓare ta, sai a yayyanka ta ƙanana. In aka yayyanka albasa, sai a yi blending ɗinta. Blending ɗinta kamar a markaɗe ta, a samar da ruwanta. Waɗanda suke da wuta a guraren da suke za su iya samun blender, sai su yi blending ɗin albasan nan. Aƙalla mutum zai iya samun albasa kamar manya manya guda biyu, albasa manya guda biyu, albasa manya guda biyu. Yauwa, sai a gyara ta, sai a yi blending ɗinta, a sa ta a blender, a yi blending ɗinta, a matse ruwanta. In aka yi blending ɗinta ma ai ruwan ya fita kenan. Idan kuma a local area mutum yake kamar yadda muke, to yana iya samun albasan nan, sai ya samu turmi mai kyau, sai ya daddaka ta. In ya daddaka albasan nan, sai ya samu ruwa yana ɗan zuba mata, ya daddaka ta sosai, sai ya samu abin da zai iya tacewa, ya matse ta, ya matse sosai har sai ya fidda ruwan albasan nan sosai a jikinta. Wannan ma wata hanya ce da mutum zai iya fidda ruwan albasa. Idan mutum ya fidda ruwan albasan nan, sai ya samu citta, wannan jinja ɗin, ita kuma ana daka ta tai gari ne, sai a samu cokali biyu, cokali biyu na citta, ƙaramin cokali a cika shi ɗaya, a ƙara cika shi biyu, kun ga 2 teaspoon kenan ko, cokali biyu na citta, sai kuma zuma. Shi kuma zuma, idan aka samu wannan albasa ɗin kamar kofi ɗaya, to za a samu zuma kamar rabin kofi. Yanda za a haɗa shi ne, idan aka samu wannan albasa ɗin, za a ɗan samu wani ɗan kasko, sai a zuba ruwan albasan nan a wuta. Aka zuba ruwan albasan nan a wuta, in ya fara zafi, sai a ɗebo zuman nan sai a zuba a ciki, a ɗebo cittan nan a zuba a ciki, sai ana gaurayawa. Ruwan zai ci a wannan albasan za ta ci gaba da zafi. Idan albasan nan ta ci gaba da zafi, wannan ruwan zai ke ƙara zafi. To sai an ga wannan ruwan tururi ya fara fita a cikin shi, kamar a ce hayaƙi yana fitowa daga cikin ruwan idan ya dahu kenan, ko kuma idan in ce idan ya tafasa sosai kenan, hayaƙi zai ke fitowa a ciki. Idan hayaƙi yana fitowa a ciki, sai a sauke shi. Aka sauke shi ya sha iska, sai a zuba shi a mazubi mai kyau. Idan aka zuba shi a mazubi mai kyau, to wannan haɗin shine za a ke sha cokali 3 da safe, cokali 3 da rana, cokali 3 da daddare. Wannan haɗin shine za a na sha tsawon sati 2 aƙalla. Insha Allah in dai mutum yana fama da wannan matsala ta rashin kuzari, ƙanƙancewar gaba, rashin biya mace buƙata, rashin haihuwa, rashin ƙarfin gaba, duka insha Allah mutum zai samu waraka a ciki cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Kada a manta, ana so wannan haɗin aƙalla mutum ya sha shi sati 1 zuwa sati 2, domin daga cikin amfaninnukan da albasa take yi a jiki, tana sa bakin mutum ya riƙa ƙamshi. Ko da yau misali zaka ɗan samu abin da zaka ci, ka yayyanka albasa da ɗan dama. Idan ka yayyanka albasa da ɗan dama, abin nan ka ci, gobe zaka ji bakinka yana fidda wani ƙamshi. Shi dai ba za a ce direct ƙamshin albasa ba ne ba, kuma ba za a ce wani ƙamshi ne mai wari ba. Tana gyara ƙamshin mutum da zai fito daga cikin shi ya zama mai kyau, ma'ana ba wari ba, domin wasu warin bakin da suke yi ba daga baki ba ne ba, tun daga ciki ne. Wasu za ga suna da gyara bakinsu, haƙoransu babu datti, amma kuma still in sun yi magana kuna jin wari yana fitowa daga bakin su. To yawanci wannan warin ba daga baki ba ne ba, daga ciki ne. Idan za a magance wannan matsalan warin, za a iya farawa ne daga ciki, daga ciki za a fara magance wannan matsala ɗin. Sannan kuma ita albasa tana ƙara kyan fuska, kyau na fuska, tana ƙara kyan wannan fuska ɗin. Sannan kuma tana ƙara wa namiji ruwan maniyyi, tana ƙara yawan ruwan maniyyin namiji da kuma kyan shi da kuma zuwan shi da gudu. To insha Allah in dai mutum ya haɗa wannan abu da muka faɗa tsawon kwanaki 10 zuwa sati 2, daga sati 1 zuwa sati 2, insha Allah namiji zai samu waraka a waɗannan matsalolin da muka faɗa cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Muna fata Allah ya sa mu amfana da wannan bayani da muka faɗa. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, muna roƙo da ku like, sannan ku share domin wasu su amfana. Mun gode.